لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marici na Talata, 3 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1443 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 11 a shekara ta 2021 miladiya. Idan ba a manta ba, mako 2 da suka wuce mun fara karatu cikin Suratul Rahman, kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin sura, ba na uku ba. Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 17, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ya ce rabbul mashriqaini, shi Allah shine ubangijin mahudar rana guda biyu, wa rabbul maghribaini, kuma shine ubangijin mafaɗar rana guda biyu. Mala ya ce mashriqaini mashriqu shita'i wa mashriqu saifi. Idan aka ce mahudar rana guda biyu, ana nufin idan aka kasa yankin duniya ko yanayin duniya gida biyu, yanayin sanyi da kuma yanayin zafi, to ita rana in ana sanyi akwai hanyar da take bi ta hudo. Idan kuma yanayi ya canja aka koma zafi, to nan ma kuma akwai hanyar da take bi ta hudo. To amma ba kowa ke sanin bambancin wannan ba sai mai ilimi, sai wanda ya karanta Ƙur'ani ya san cewa mahudar rana biyu ce, lokacin sanyi da kuma lokacin zafi. To haka nan ma mafaɗarta guda biyu ne, akwai mafaɗa ta lokacin sanyi, akwai mafaɗa ta lokacin zafi. To amma mu kullum muna kallon rana kawai kamar tana tahowa ne daga gabas, sai mu ɗauka ta inda ta fito jiya ta nan take fitowa yau, ta inda ta fito lokacin sanyi ta nan take fitowa lokacin zafi, alhalin kuma ba haka ba ne ba. Duk da cewa ta gabas take hudowa, to amma tana motsawa, ba a waje ɗaya take ba. To shi yasa a nan sai Allah ya ce mashriqaini, ya ce maghribain. Amma a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mashriqu ɗin ɗaya ne, maghribu ɗin ma ɗaya ne. An gane ko? Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Ubangijin mahudar rana ɗaya da mafaɗarta ɗaya, mahudarta ɗaya ta yadda gama garin mutane suke kallo, mafaɗarta ɗaya ta yadda gama garin mutane suke kallo, suna ganin kawai kullum ta waje ɗaya ta fito, kullum ta waje ɗaya ta faɗi. To amma ba haka ba ne ba. To sannan duk da cewa lokacin sanyi inda rana take bi ta hudo daban da inda take bi ta faɗi, da kuma lokacin zafi inda rana take bi ta hudo daban da inda rana take bi ta faɗi. To sannan kuma kowace rana, rana tana da titin da take bi ta fito. Titin da ta biyo ta fito a yau Talata ba a shi ba ta fito a jiya Litinin, ba kuma a shi za ta biyo ta hudo ba a gobe Laraba. Kowane wuni rana tana canja hanyar fitowa. To amma dai da ke hanyar gaba ɗaya a gabas ne, sai ka ɗauka kawai kai ta waje ɗaya ne. Da yake mahudar a mafaɗar gaba ɗaya a yamma ce, sai ka ɗauka kawai ta waje ɗaya ne. A'a, mahudar kowace rana daban, mafaɗarta daban. Sannan mahudar lokacin sanyi daban da mafaɗarta daban, mahudar lokacin zafi daban da mafaɗarta daban. To shi yasa zaka ga a wata ayar kuma sai Allah ya ce mahudan rana da mafaɗanta, ba ma biyu ba, da yawa. An gane ko? Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. To da haka kaga idan ka kalli ayoyin nan guda uku, zaka ga kowace tana ba da wani ilimi ne da darasi na musamman. Akwai ayar da ta ce mahudar rana ɗaya ce, rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Kaga ta nuna mahuda ɗaya, mafaɗa ɗaya.
Nan kuma rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, ita kuma ta nuna mahuda biyu, mafaɗa biyu. Rabbul mashariqi wal magharibi, ita kuma ta nuna mahudan da yawa, mafaɗan da yawa. To da haka haka ake bi a haɗa ayoyin. Mahuda ɗaya a bisa ga kallon gama garin mutane, mafaɗa ɗaya a bisa ga kallon gama garin mutane, mahuda biyu bisa ga bambancin lokacin sanyi da lokacin zafi, mafaɗa biyu bisa ga bambancin lokacin sanyi da lokacin zafi, mahudai da yawa bisa ga kallon kowane wuni, mahudar da rana take bi ta hudo daban, kowane wuni mafaɗar da rana take bi ta faɗi daban. To da haka wannan shine, rana tana da mahudai da yawa, tana da biyu na shekara, sannan kuma tana da ɓangare na hudowa da faɗuwa bisa ga kallon gama gari wanda suke mata kallo iri na bai ɗaya. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya rantse da rabbul mashriqaini kuma rabbul maghribain, ma'ana dai ya rantse da kansa. Fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib shine dai din rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Waɗansu malaman suka ce a dukkanin ayoyin Allah rantsuwa yake, yana so ya ja hankalin mutane ne zuwa ga su gane ƙudurarsa da ikonsa na yadda yake kula da duniya har yake sassauya mata yanayi, yake kula da ƙwallon rana yake sassauya masa yanayi na lokacin hudowa da kuma lokacin faɗuwa. Waɗansu malaman suka ce a kowace daga cikin ayoyin idan ka kalle ta akwai siyaƙin da ya zo da ita, a wani wajen rantsuwa ne, a wani wajen kuma ba rantsuwa ba ne. Kaga faɗin fala uqsimu bi rabbil mashriqi wal maghribi, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, wannan kan rantsuwa ne kaulan wahidan. Amma rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, wannan babu wata alama da take nuna rantsuwa a wajen, sai dai tana nuna kudura da isa. An gane ko? To haka nan rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila, wannan ma tana nuna isa ne ta Ubangiji subhanahu wataala, ma'ana ubangijin da ke gudanar da wannan aiki shi ya cancanta a dogara gare shi. Fattakhidhu wakilan, ka riƙe shi a matsayin majibincin al'amari wanda ya isan maka. Ibn Kasir ya ce wa qala fil ayati al-ukhra, Ubangiji ya faɗa a wata ayar bayan wannan, fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharib, ya ce wa dhalika bi ikhtilafi matali'i shamsi wa tanaqquluha fi kulli yawmin wa buruzuha minhu ila an-nasi. Wa qala fil ayati al-ukhra, haka Allah ya sake faɗa a wata ayar, rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhu wakila. Ibn Kasir ya ce wa hadha al-muradu minhu jinsul mashariqi wal magharibi. Sannan ya ce walamma kana fi ikhtilafi hadhihi al-mashariq wal magharibi masalihun lil khalqi min al-jinn wal ins, qala fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiba. To ita mahudar rana da mafaɗanta tana da alaka da mutane kuma tana da alaka da aljanu. Shi yasa a nan bayan an gama maganar mutane da aljanu sai kuma aka shiga magana akan mahudar rana da mafaɗarta saboda alakantuwarsu da ita. Rana ta ne wa ɗan adam aiki amfani, ta ne wa aljani amfani, hudowarta yana da amfani ga rayuwar ɗan adam, haka faɗuwarta yana da rayuwa ga rayuwar, yana da amfani ga rayuwar ɗan adam, haka ma ga rayuwar aljanu. Da haka da ya ce khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban rabbul mashriqaini rabbul maghribain. Ma'ana ubangijin mahudan ranan nan guda biyu da kuke cin moriyarsu, ubangijin mafaɗan ranan nan guda biyu da kuke cin moriyarsu, ku mutum da aljan, to da wanne daga cikin ni'imominsa kuke musawa ko kuke ƙaryatawa? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Da haka yana daga cikin ni'imomin Allah samar da ƙwallon rana da hudo da ita da kuma tafiyar da ita. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sai Allah ya ce me?
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Allah ya ce marajal baharaini, Ubangiji shine wanda ya ingizo tekuna guda biyu. Kalmar maraja, Abdullahi dan Abbas ya ce ai arsala, Ubangiji shi ya ingizo ya tunkuɗo Ya bulbulo da ruwan teku guda biyu, tekun zartsi da kuma tekun daɗi. An gane ko? Ubangiji maɗaukakin sarki ce haza azbun furatun wa haza milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Wannan mai zaƙi, a mai daɗi tas, daɗin sha, daɗin haɗiya. Wannan kuma mai zartsi, ba zai yi ma a sha ba, ballantana iya haɗiyewa. A wata ayar ya ce haza azbun furatun sa'igun sharabuhu. Wannan mai daɗi daɗi da garɗi wajen sha, cikin sauƙi ake iya haɗiye shi. Wa haza milhun ujaj, amma wannan kuma zartsinsa zartsin ya kai zartsi ta yadda ba zai yi ɗan adam ya iya shansa ba, ba zai yi ɗan adam ya iya haɗiye shi ba. To da haka dai wannan yana daga cikin ni'imomin Ubangiji. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ruwan daɗi don mutane su rayu da shi, ya yi ruwan zartsi don kifaye su rayu da shi. Yanzu ka ɗauki kifi ka sa shi a ruwa mai daɗi, ruwan fiye wata, kaga zai rayu? Kwana 2 za ka sa shi zai mutu, in ma ya kai kwana 2. Amma da za ka ɗauki kifi ka sa shi a ruwan zartsin da kai ba za ka iya sha ba, to shi ta yi masa daidai, shi yana jin daɗin ya rayu a nan. Da haka kowanne daga ciki Allah subhanahu wata'ala ya yi shi ne don wasu daga cikin halittarsa. Kuma hatta shi kifin da aka yi masa ruwan zartsi da shi da ire-irensa dangin masu rayuwa a cikin ruwa irin su kwaɗo, su kuma duk an yi su ne don amfanin ka kai ɗan adam. Shi kai ka kasa shan ruwan zartsi, shi kuma kifi ya rayu da ruwan zartsin, kai kuma a ƙarshe ka cinye shi. To kaga duk ƙarshe dan wa aka yi shi kenan? Dan kai. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan hikima. Sannan yana daga cikin hikimar ruwan zartsi, filta ce ta iskar duniya. Wannan iskar da kuke gani da duk abin da take ɗaukowa na cututtuka da yayi da kaza, wannan ruwan na zartsi na teku da iskar take bi ta kansa shi yake tace dattin ruwa. Shi yasa zaka ji shi ruwan zartsin wani lokaci yana ɗoyi ba tare da an sa masa komai ba. To me gurɓata shi yake ɗoyi? Shine dattin da iska take ɗauka, shi kuma yana tace mata, kuma yana tacewa ne dan ita ta zo maka tsaftatacciya, kai kuma ka haɗiya ka samu jin daɗin rayuwa. To da haka dai wannan yana daga cikin ni'ima ta Ubangiji subhanahu wata'ala da yawa ɗan adam. Shine ma'anan marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyan. A wata ayar ya ce wa huwa alladhi marajal bahraini hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Ubangiji madaukakin sarki shi ya wannan aiki. Ubangiji ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, shin da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku tukadhibani kuke ƙaryatawa ya ku mutum da aljan? Allah ya ce bainahuma yaltaqiyani, ruwan zartsi da ruwan daɗi suna haɗuwa amma kuma ba sa gauraya. Za su haɗu amma kuma kowanne zai ware kansa. Wannan in ba aikin Allah ba, ba wanda ya isa ya wannan. Akwai abubuwa na ban mamaki, za ka ga ruwa a tekuna mabambanta kalarsa daban amma kuma baya cakuɗewa da juna. Yanzu a ƙasar Sudan inda na karatu, na san Nilul Abyad da Nilul Azraq. Wani ruwa ne fari tas kamar madara, Nilul Abyad ake ce da shi. To sannan a gefensa kuma akwai wani wanda ake kira Nilul Azraq, shi kuma kore ne shar, amma haka suke tafiya. Da za ka zo kai gefensu ka haɗa su ka gauraya su, sai kaga sun ware kansu, ba sa gauraya. To haka Allah subhanahu wata'ala ya yi manya-manyan tekun duniya, akwai gefen zartsi, akwai gefen daɗi, suna tafiya tare amma kuma ba sa shiga juna su cakuɗa da juna. In ma ka gauraya su ko irin ambaliyar ruwan nan ta taso, teku ta buga, sai kaga sun sake warewa. Allah subhanahu wata'ala shi yake wannan aiki ba dan komai ba sai dan hikimarsa da ikonsa, kuma sai dan ya ni'imta bayinsa mutane da aljanu. Shi yasa ya ce bainahuma barzakhun, a tsakankaninsu akwai wata shamaki min qudratihi ta'ala, na ƙudrar Allah, shamakin da ido baya ganin sa. Da haka Allah ya ce la yabghiyani, ba sa ƙetara wa juna, ai la yabghi wahidun minhuma alal akhari, ɗaya daga cikin su baya ƙetarewa ya shiga iyakar ɗayan, fa yaxtalitu bihi, ballantana ya cakuɗa da shi. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, yanzu da wanne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ya ku mutum da aljan Tukazzibani, kuke karyatawa na ire-iren waɗannan ayyuka da Allah subhanahu wata'ala ya yi don jin daɗin ku? Abin nufi, babu abin da muke karyatawa da shi, ya Ubangiji mai rahama. Sai Allah ya ce mai.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce ya kharuju, yana fitowa, minhuma, daga waɗannan tekuna guda biyu, ko a dunkule daga cikin ruwa, sawa'an wancan ɗin ko wancan, Allah bai ware ba. Waɗansu malamai sun ce minhuma damirin ya'udu ila al'azabu wal abin nan wal ujaj, ma'ana da ruwan daɗin da ruwan zartsin kowanne ana samun ma'adanai a cikinsa. Amma waɗansu malaman suka ce a'a, daga ruwan zartsi ake samun ma'adani, ba daga ruwan daɗi ba. A teku ake fito da gwalagwalai, ake fito da diamond, ake haƙo fetur, amma ba a ruwan daɗi na rijiya don wanda mutane suke sha ba. Da aka cewa wa minhu yakhruju minhuma, ay min majmu'ihima, ba min kulli wahidin minhuma ba. Tunda biyun ake magana, a dunkule daga cikinsu, ana nufin daga cikin ɗayansu, amma ba wai daga cikin kowanne ɗaya a matsayinsa na shi kaɗai ba. Kamar yadda Allah ya faɗa a wata ayar, wa min kullin ta'kuluna lahman tariya, daga kowannensu kuna cin nama mai daɗi, shine kifi. To shin kifi daga ruwan daɗi ake samu ko daga ruwan zartsi? Daga ruwan zartsi. Kuma Allah ya ce wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha, kuma wa tastakhrijuna, kuke fito da hilyatan, kayan kwalliya, shine gwal da diamond da makamantansu, talbasunaha, wanda kuke kerawa ku dawo kuna sanyawa. To da haka dai Allah madaukin sarki ce ya khruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, daga cikin ɗayan tekunan ne al-lu'lu'u, diamond, ya khruju, yake fitowa, wal marjan, da kuma marjan, shi ma nau'i ne na lu'lu'u. An gane ko? Ma'ana daga lu'lu'u mai tsada da kuma wanda yake ba mai tsadar ba, domin kowanne yana da amfani. Mai tsadar mai kuɗi mai yawa shi ke iya siya, mara tsadar kuma mai ɗan saisa saisan kuɗi shi ma sai ya siya don ka a bar shi a baya. An gane ko? Wato yana daga cikin hikimar Allah, yayi abubuwa first class, yayi kuma mai second class. First class saboda manya, second class saboda masu ɗan dama dama. To wannan bisa ga ƙira'ar Asim ibn Abi Najud al-Kufi, yakhruju. Amma a ƙira'an Nafi'u, yukhraju minhuma al-lu'lu'u wal marjan, daga cikin wannan teku ake fito da lu'lu'u da murjani. Kaga yukhraj ake fitarwa, amma nan yakhruju yake fitowa da kansa. To abin tambaya shine, diamond da kansa yake fitowa ko tono shi ake? Lu'lu'u da kansa yake fitowa ko tono shi ake? To malamai suka ce kowace ƙira'a tana nuna wani saƙo ne daban. Akwai diamond ɗin da zaka samu ba sai an tono ba, inda rabanka kawai sai ya taso saman ruwa sai ka ɗauka. To wannan kaga ya khuruju, ya fito da kansa. Akwai ko wanda shi sai an yi kimiyya da fasaha, an yi bincike, an gano, an sa na'urori, an tono, sannan za a kai gare shi. To wannan kam yukhraju, fito da shi ake yi. Domin kada wani ya ce, a idan an ce diamond baya fitowa, to ai ni na taɓa tsinta kuma ni ba ni na tono shi ba. To kaga kira'ar yakhruju ta gaskata. Idan kuma wani ya ce a'a, mu nan sana'an mu ce, ba mu taɓa tsinta ba, sai dai mu haƙo, to kaga kira'ar yukhraju ita ma ta gaskata. Alqira'atani kan riwayataini, daman kira'o'i guda biyu suna ba da saƙo na ma'ana mabambanta, kamar yadda hadisai guda biyu ka iya bayarwa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, shin da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, ya ku mutan da aljan? Babu wani daga ciki wanda muke karyatawa, ya Ubangiji mai rahama. Sai Allah ya ce mai.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Dangane da lu'lu'u, ruwaya ta zo daga Abdullahi dan Abbas, wanda al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin littafinsa na tafsiri. Kala ya ce, Abdullahi dan Abbas ya ce, idza amtaratis sama, yadda ake samun diamond asali, idan sama za ta yi ruwa ko idan ruwa ya barke daga sama, fatahat al-asdafu fil bahri afwahaha, manya-manyan kifaye a cikin teku sai su rinka buɗe bakinsu suna sha. Irin manya-manyan kifayen nan da ake kiransu da shark, shark.
To idan za a yi ruwa, duk da kaga a cikin ruwa suke rayuwa, amma sukan buɗe baki don su sha ruwan sama. To wata hikimar Allah, wannan ruwan saman da shark suke sha, shi Allah yake mayarwa ya zamo diamond a cikin cikinsu. Shi yasa shi diamond, wasu malamai sun ce ba wai a ƙasan teku ake samunsa ba, a cikin manya-manyan teku masu manya-manyan kifaye ake samunsa, kuma daga cikin kifayen ake samu. Yanzu da za ka samu ƙaton wannan kifin shark a yanka, idan aka fasa cikinsa aka yanka tumbinsa, in kai sa'a sai ka samu diamond a ciki. To ya aka ya samu diamond ɗin? Ruwan sama ne da ya haɗiya ya buɗe baki ya sha. Waɗansu malaman suka ce ruwan farko na damuna shi suke sha, shi yake diamond ɗin, ba wai kowane ruwa ba. Da zarar damuna ta yi za a fara ruwan farko, to duk shark shark da suke cikin manyan teku da sun ga hadari ya fara haɗuwa, sama ta fara rugugi, za su taso sama, saman teku. Da an fara yayyafi za su taso su buɗe bakinsu, da sun haɗi wannan yayyafin, to shi yake zamowa diamond a cikin cikinsu. Haka Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa. Ya ce fama waqa fiha ya'ani min qatarin fa huwa lu'lu'u. Duk abin da ya fada a cikin bakinsu na yayyafi, to wannan shine yake zamowa lu'lu'u. Al-Imam Ibn Kasir ya ce isnaduhu sahihun, sanadin wannan hadisi zuwa ga Abdullahi dan Abbas sanadi ne ingantacce. Ubangiji ya ce walahul jawaril munsha'atu, aljawari tafka tafkan jiragen ruwa, almunsha'atu fil bahri, waɗanda suke tsayuwa a kan teku, lahu isa ce ta Allah, ƙudura ce ta Allah. Yanzu kaga girman jirgin ruwa, kamar yadda mun faɗa ko a nan ko a wani waje a yayin darasi, akwai jirgin ruwan da gari guda ne a cikinsa, domin tireloli da kake gani sai ya ɗauki sama da tirela 100 a cikinsa, jirgin ruwa ɗaya. Akwai airport na saukar manyan jiragen sama a kan jirgin ruwa. Akwai stadium ta ƙwallo a jirgin ruwa. Idan mutum ya taɓa zuwa tekun Legas, ya je inda jiragen ruwan suke, zai ga mamaki. Jirgin ruwa ne za ka gan shi girmansa kamar ya tokari sama, garin kallonsa in baka yi wasa ba sai hularka ta faɗi. To wannan jirgin ruwan da kake gani, waye isa ya ɗora shi akan sama, a saman ruwa ya zauna in ba Allah ba? Babu. Abin da zai nuna maka haka, yanzu ka ɗauki tsakuwar da bata wuce ta shiga hancinka ba, ka jefa ta akan ruwa, kaga za ta tsaya? Ba za ta tsaya ba. To da waccan tsakuwar da ta ƙi tsayawa akan teku da wannan jirgin ruwan, wa ya fi nauyi? To amma shi zai tsaya akan ruwa, ita ba za ta tsaya ba. To tsayar da jirgin ruwa da nauyinsa da duk abin da yake ɗauke da shi akan ruwa, in ba Allah ba, ba mai iyawa. Shine ma'anar walahul jawaril munsha'atu fil bahari kal a'lam. Ubangiji shi kaɗai ke da ikon tsayar da jiragen ruwa a cikin teku wanda girman su kal a'lam, kamar manya-manyan duwatsu. A'lam a nan jam'i ne na alam. Alam ana nufin babban dutse, ko dai irin dutsen Abuja, an gane ko, ko na Zuma Rock ko na Aso Rock, ko irin dutsen Kwatarkwashi, ko irin dutsen Bama, manya-manyan duwatsu mulmulallu. Jirgin ruwan da girmansa kamar su, Allah yake tsayar da shi akan ruwa ba tare da ya nutse ba. Amma mu 'yan adam yanzu, kai ɗin nan da kake ganin ka, ka je ka gwada hawa kan ruwa ka gani in za ka tsaya. Nutsewa za ka yi. Hularka nutsewa za ta yi. Kai farcenka in ka balle ka jefa a ruwa sai ya nutse, saboda shi Allah bai lamunce masa ya tsaya ba. Amma jirgin ruwa duk da nauyinsa, da ke Allah ya lamunce masa ya tsaya, sai yake tsayawa. To kuma Allah ya yi haka ne don ya jiyar da mu daɗi, domin a yau a duniya inda ba don jiragen ruwa ba, da rayuwa ba ta yi mana sauƙi kamar haka ba. Da jiragen ruwan nan ake ɗauko abinci daga ƙasa zuwa ƙasa, da jiragen ruwan nan ake ɗauko kayan sawa daga ƙasa zuwa ƙasa, da jiragen ruwan nan ake ɗebo motoci daga ƙasa zuwa ƙasa. Yanzu wata tirela ko wata DAF ɗin in ka ganta akan hanya sai a ce maka 'yar Amerika ce. To wane titi ta biyo ta taho daga Amerika? Jirgin ruwa ne ya ɗauko ta. Dan irin waɗannan kayan sun wa jirgin sama ma nauyi, ba zai iya ɗauka ba. Amma jirgin ruwa sai ya ɗauko abinsa. Jirgin ruwa sai ya shekara, ya wata 6 ana masa lodi, wata 6 ana saukewa, kuma sai ya tafiya shekara guda akan ruwa, shekara guda. Shi yasa wancan kayan alatun da aka sa, in kana cikin sama ana kana rayuwarka a ciki, ba za ka taɓa ɗaukan ma a jirgin ruwa kake ba, sai dai kawai dan ka sani. Amma yadda ka san a Kano kake yawo.
A cikin birni, domin a cikinsa akwai kasuwa, akwai komai na rayuwa da kake buƙata. Akwai inda zaka je ka sai kaya ka biya duk a cikin jirgin ruwa. Wani abun kuma a loda iya na buƙata. To da haka jirgin ruwa ikon Allah ne ba kaɗan ba. Ana cewa jirgin sama ikon Allah, amma jirgin ruwa ya fi jirgin sama zama ikon Allah, ya fi ban mamaki. Domin idan jirgin sama yana ɗaukar kaya, to shi jirgin ruwa har na saman yake ɗauka bayan kayan. To kaga wanne ya fi zamowa abin ban mamaki? Jirgin ruwa. Jirgin ruwa. To da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walahul jawaril munsha'atu fil bahri kal a'lam. Imamu Mujahid ya ce ma rafa'a qala'ahu min as-sufuni fa hiya munshi'atun wa ma lam yarfa qala'ahu falaysa bi munshi'atin. Abinda ake nufi da munshi'at, ana nufin jirgin ruwan da yake tsakiyar tekun yake tafiya, amma ba jirgin ruwan da yake gefe an sassa masa turaku an ɗaure shi an riƙe shi ba. Shi wannan ai ba munshi'u ba ne ba. Munshi'at waɗanda suke tsaye cak, ko kuma munshi'at waɗanda suke kai kawo na tafiya akan teku, amma ba wanda yake gefe wanda aka sa wani abu aka ɗaure shi ko aka tokare shi ba. Shine abin da Imamu Mujahid yake faɗa a nan. To sannan ya ce munshi'at ya'ani al-makhluqat, yana nufin waɗanda aka halitta sannan aka huwace musu gudana. Wa qala ghayruhu, wani daga cikin malamai ya ce munshi'at bi kasri shini ya'ani badi'at, waɗanda suke a fili suna kai kawo akan teku. Kal a'lami ay kal jibali fi kibariha, waɗanda suke manya-manya yadda ka san gingima gingiman duwatsu ta fuskar girman jikinsu. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Shin yanzu da wanne ne daga cikin ikon Ubangijinku kuke karyatawa? Ubangijin da ya samar da jirgin ruwa akan teku kuma yake gudanar da shi, shi kuke musun ikonsa? Ai ko shakka babu wannan yafi ƙarfin a ce an yi musun ikonsa. Malai ce kal jibali azaman wartifa'an, abin nufi kamar jiragen, kamar duwatsu ta fuskar girma da kuma tudu. Sai Allah ya ce mai
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Allah ya ce kullu man alaiha.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Kullu man alaiha, duk wanda yake kan ƙasa, fanin, sai ya ƙare. Malai ce alaiha ɗin nan ana nufin ai al'ard, akan ƙasa, duk da ambatanta bai gabata ba, ambatan ƙasan bai gabata ba. To amma dai ana ƙaddarawa alaiha ɗin ana nufin akan ƙasa. Domin me? Domin halitta dama akan ƙasa take. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Da haka duk abin da ke kan ƙasan nan fanin, sai ya ƙare. Malai ce ai minal hayawani wa ghairihi, na dabbobi da ma wani dabbobi. Fa in fanin ai halikun, abin nufi mai ƙarewa ne, mai halaka ne. Malai ce wa ubbira biman, an yi amfani da man a wajen man alaiha tagliban lil uqala, idan rinjayar da ɓangaren bayi masu hankali. Amma ai bayi akwai masu hankali, akwai marasa hankali, kuma yadda masu hankalin suke karewa haka ma marasa hankalin suke karewa. To amma me yasa aka yi amfani da kalmar da take nuna masu hankali kadai? Dan girmama ɓangaren masu hankali, tare da cewa ma marasa hankalin cikin halitta sun fi yawa. Domin idan yanzu ka ɗauki nau'in dabbobin gida kadai, za ka ga sun fi nau'in me mutane yawa. Akuyoyi, tumakai, ko ba haka ba, raƙuma, shanu. Yanzu wannan jinsi nawa ka ambata na halitta? Takwas ko jinsi huɗu, namiji da mace ko? To kaga su kenan duk suna cikin ma. Amma mu mutane ai jinsi ɗaya ne, mazanmu da matanmu. Aljanu jinsi ɗaya ne, mazansu da matansu. To kaga su can huɗu ne, mu kuma nan biyu ne. Mu muna da hankali, su ba su da hankali. To haka ballantana ka shiga dawa, ga dabbobin daji nan da yawa, zaki, zakanya, an gane ko, biri, biranya, kura, kure, an gane ko. Duk waɗannan kaga halittu ne marasa hankali. To amma me yasa sai aka ce man? Dan a rinjayar da ɓangaren masu hankalin, duk da ba su ne masu yawan ba, akan me marasa hankali, saboda daraja da fifiko na hankali. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan ƙasa zai ƙare.
Abin nufi da mai hankalin da ma mara hankalin. Ƙarewar da ake nufi shine mutuwa, ba wanda ba zai mutu ba. Ɗan adam yana mutuwa, aljani yana mutuwa, dabbobin gida suna mutuwa, na dawa suna mutuwa, tsuntsaye, kifaye a ruwa, kowa yana mutuwa. Alkawarin Allah ne kowa sai ya mutu. Kullu man alaiha fan, kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilaihi turja'un. An gane ko? Da haka dukkan wata halitta da take doron ƙasa Allah ya alkawarin sai ya tafi da ita. Sai dai ana iya samun wani ya fi wani daɗewa kafin ya tafi, amma dai duk da ɗau sai ka tafi. Duk daɗewar mai daɗewa, watan wata rana sai ya yi mai, sai ya tafi. Da haka daɗewa ba ta hana mutuwa, kuma alkawarin Allah ne dukkan mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Da kullu man alaiha fan da kullu shay'in halikun illa wajha daidai suke da kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana wannan dan mu kwantar da hankalinmu, kuma dan mu tattali dan abin da zai biyo bayan mutuwa. Amma mutuwa ba makawa ce, sai dai kawai kowa lokacinsa yake jira, kuma duk wanda lokacinsa ya yi babu jira. Likulli ajalin kitab wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluha ajaluhu ha la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Da haka Ubangiji ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan doron ƙasa watan wata rana sai ka neme shi ka rasa, watan wata rana sai an ce da kai ya mutu. Kullu bin unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahmulu. Wa yabqa wajhu rabbik, zatin Ubangijinka ne kawai zai saura, zul jalali ma'abocin buwaya, wal ikrami da karamci. Kalmar wajhu a nan an yi amfani da kalmar wajhu ana nufin azzat kulluhu. Da aka ce fuskar Ubangiji ce za ta yi saura, ba ana nufin fuska kaɗai ba, zatin Ubangiji gaba ɗaya. Yaso da dama akan yi amfani da fuska ana nufin gangar jiki ko zati baki ɗayansa, har ga mu ɗan adam. Da Annabi Ibrahim ya ce inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa, yana nufin iya fuska? Yana nufin na miƙa jikina baki ɗaya. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Ubangijin sai ya ce miƙa wuya, ya ce na miƙa wuya. Amma wani wajen sai ya ce na miƙa fuska, saboda in ka miƙa fuska to zaka iya miƙa sauran, dan ita fuskar ita ce mafi tsada. To da haka sau da dama akan yi ta'abiri da fuska ana nufin zati baki ɗayansa. Shine malai ce ai zatuhu ta'ala, abin nufi zatin Allah. A nan ma an ce wa yabqa wajhu rabbika, can kuma aka ce illa wajhahu lahul hukm wa ilayhi turja'un. Da ka fa huwa wahdahu al-azaliyyul abadiyyu, Ubangiji shi kadai shine na tun azal kuma shine na dindindin. Wa ma siwahu fa huwa makhluqun wa fanin, duk abin da ba Allah ba yana da farau kuma zai yi ƙarau, amma shine laisa ba'dahu shay'un wa laisa qablahu shay'un. Allah shine kafinsa ba komai sai shi, bayansa kuma ba komai sai shi, bai da farau kuma bai da ƙarau subhanahu wa ta'ala. Zul jalali ma'abocin buwaya. Mala ya ce khabarul mubtada, khabar ne na mubtada mahzub wanda an shafe, taqdiruhu huwa, akan kaddara masa da huwa, ai huwa zul jalali wal ikram, shi Allah shine ma'abocin ɗaukaka kuma shine ma'abocin karamci. To wannan yana daga cikin sifar Ubangiji maɗaukakin da baya zalunci. Yaso da dama idan Allah ya faɗi sifar ɗaukaka sai kuma ya faɗi sifar karamci, saboda ya bambanta ɗaukakarsa da ɗaukakar bayi. Bayi in suka samu ɗaukaka wani lokaci zalunci yana mai biyo baya. Idan mutum yana ganin yana da ƙarfi to kuma sai ya rinka cutar mutane. To shi Allah yana da ƙarfin da ba wanda ya kai shi ƙarfi, amma kuma baya zaluntar kowa subhanahu wata'ala. Malai ce ai wal ikrami lil mu'minina, ma'abocin karamci ne ga mu'minai, bi an'umihi alaihim, ta yadda ya ta ninninka ni'imominsa a gare su. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, shin yanzu da wanne daga cikin ni'imomin ubangijin ku ko biyin tukadzibani kuke karyatawa ya ku mutun da aljan? Abi tilkan ni'am, shin da wancananka ni'imomi min baqa'i ridallahi, na wanzuwar yaddar Allah, wa fana'il kulli, da kuma karewar kowa, an bi ghairi zalika, ko da wani haka. Malai ce wa fihi targhibun shadidun, cikin wannan aya akwai kwadaitarwa mai tsanani Lil qiyami bi talabi ma fihi ridar rabbi, wajen mutum ya tsayi wajen neman abin da zai samar masa da yardar Ubangiji. Sai Allah ya ce mi.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ya ce yas'aluhu man fis samawati wal ard, duk halittar sama da halittar ƙasa yas'aluhu suna roƙon Allah. Mala'iku a sama suna addu'a, mutane a ƙasa suna addu'a, tsuntsaye a sama suna addu'a, mutane a ƙasa suna addu'a. A nan ma an yi amfani da man a madadin ma, tare da cewa cikin masu roƙon Allah akwai marasa hankali. Domin me ake nufi da roƙo? Zai iya yiwa roƙo da ma'anar neman biyan buƙata, zai iya yiwa da ma'anar bauta ga Allah. To idan muka ɗauki ma'anar neman biyan buƙata, waye wanda bai da buƙata a wajen Allah? Babu. Kowa yana da buƙata wajen Allah, domin ba wata halitta da za ta iya rayuwa ba tare da me ta jinginu ga Allah ba, ma'ana ta nemi buƙata a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. To haka nan idan muka fassara yas'aluhu bi ma'ana ya abuduhu, suna bauta masa, to ba wata halitta da ba ta bauta wa Allah, sawa'an mai hankali ce ko mara hankali, sai dai bautar ta bambanta ta masu hankali da ta marasa hankali. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wat tayru saffat kullun qad alima salatahu wa tasbiha. Walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa dhilaluhum bil ghuduwi wal asal. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in tatafayyu dhilaluhu anil yamini wash shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Daka kowa yana wa Allah tasbihi, kowa yana wa Allah ibada. Tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. To daka kowace halitta ta ne wa Allah sujjada, kowace halitta ta ne wa Allah ibada. Daka in mun fassara yas'aluhu bi ma'ana ya abuduhu ko yas'aluhu bi ma'ana yatlubu minhu al-ma'una, to dukkanin dai ma'anar ta tabbata ko ta gaskata ga kowanne daga cikin bayi. Kulla yawmin huwa fi sha'an, shi kan Allah a kowace rana yana cikin sha'ani. Sha'ani dai da muka sani a Hausa, idan aka ce wane yana sha'ani, ma'ana yana wani abin da ya dame shi ko ya sha kansa. To shi Allah ba abin da ke damunsa, ba abin da ke shan kansa, amma dai Ubangiji cikin hidima yake a koyaushe, hidimar bayinsa. Nan an yi wa wani haihuwa, can kuma an yi wa wani mutuwa. Wa ya kaddara waccan haihuwar? Allah. Wa ya kaddara waccan mutuwar? Allah. Wane yana kuka, wane yana dariya. Waye ba wane kuka? Allah. Waye ba wane dariya? Allah. Dan waye jawo dalilin dariyar? Allah. Waye jawo dalilin kukar? Allah. Wane ya samu, wane ya rasa. Waye ba wane? Allah. Waye ƙwace wa wane? Allah. Wane yana neman mulki, wane yana neman ɗa, wane yana neman lafiya, wane yana neman kasuwa, wane yana neman farin jini. Kowa yana roƙo da mabambantan yare da mabambantan buƙata, kuma a mabambantan lokaci, shi kuma Allah yana ji. Kuma za ka ga a lokaci guda yana biyan bukatun bayi. A lokaci guda buƙatar wancan za ta biya, ta wancan ma za ta biya. Waye biya ta wancan? Allah. Waye biya ta wancan? Allah. Cikin dare lokacin da kai kake kwantawa bacci, lokacin wani ya farka zai fara sallah. Lokacin da kai ka farka, lokacin wani shi kuma zai kwanta. Kuma duk wa yake sauraron mutane a waɗannan mabambantan lokutan? Allah. Da haka shine kulla yawmin huwa fi sha'an. A kowane lokaci Ubangiji subhanahu wata'ala yana cikin sha'ani. Malai ce ayyan tuqu, abin nufi kowace halitta tana furici, aw hala ma yahtajuna ilaihi, suna faɗar abin da suke bukatuwa zuwa gare shi, min alquwa alal ibada, na samu ƙarfin bauta, wa rizqi ko arziki, wal magfira ko gafara, wa ghairi zalika da ma wannan haka. Kulla yawmin huwa fi sha'an amrun yuzhiruhu ala wifqa ma qaddarahu fil azli. Ubangiji kowane lokaci yana cikin sha'ani na bayyanar da abubuwan da ya riga ya kaddara faruwarsu, min ihya'in ko dai rayarwa, wa imatatin ko kashewa, wa izazin ko ɗaukakawa, wa izlalin ko kaskantarwa, Wa igna'in, ko wadatawa, wa idamin, ko kuma rasarwa, wa ijabatin, ko amsa addu'a, wa ita'i sa'ilin, ko bawa mai roƙo abin da ya roƙa, wa gairi zalika, da ma wani haka. Da haka Ubangiji kullum a cikin sha'ani yake, ba wani lokaci da Allah yake hutawa, ba wani kuma asali shi baya gajiya, amma kowane lokaci cikin aiki yake subhanahu wata'ala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban? Shin da wanne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, ya ku mutum da aljan? Abi hadha tadbir azim, shin wannan babban gawurtaccen gudanarwa da Allah ke yi, an bi ghairihi minan ni'ami, ko kuma da waninsa, minan ni'ami, na daga dangin ni'imomi da yake muku ba dare ba rana? Sai Allah ya ce:
سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ya ce sanafurugu lakum, da sannu za mu ƙarke da ku, ai san naqsidu li hisabikum, da sannu za mu fuskance ku dan mi muku hisabi, ayyuha thaqalan, ya ku mutum da aljan. Wannan rayuwar da kake ganin ana ta yin ta, mutane suna yi, aljanu suna yi, dabbobi ma suna yi, to akwai lokacin da Allah zai dakatar da ita. Kuma a lokacin da Allah zai wannan abin da zai mai da hankali wajen yi shine ba wa kowa sakamako na abin da ya gudanar a rayuwar. Da haka wannan shine ma'anar sanafrugu lakum, da sannu za mu samu faraga dan ku. Tunda an ce can kullum yana sha'ani, to akwai lokacin da sha'anin zai ƙare. Domin wannan sha'anin na biyan buƙatar wani, na ba wani lafiya, na ba wani kuɗi, na ba wani ɗaukaka, na ba wani haihuwa, na kaza na kaza, akwai lokacin da za a gama shi, za a daina. Da duniya ta ƙare, an yi busar ƙaho, to maganar fita kasuwa ta ƙare, maganar neman Allah ya kawo kasuwa babu, maganar Allah ya ba da jari ta ƙare, maganar auratayya ta ƙare, ballantana maganar Allah ya kawo haihuwa, ko ba haka ba? Maganar siyasa ta ƙare, ballantana Allah ya sa a ci zaɓe, an gama. Daman ai saboda duniyar tana gungurawa shi yasa ake wannan. Maganar Allah ka sa mu ci jarabawa ta ƙare, tunda makarantar kanta ta tashi. Yanzu abin da ya rage kuma sai abin da mutum ya shuka a rayuwa, sai kuma a zo a yi masa hisabi. Wannan shine ɗaya daga cikin tafsiran da malamai suka yi wannan ayar sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Malai ya ce ai sanaqsudu li hisabikum, za mu nufato ku dan mi muku hisabi bayan kun gama aiki, mun gama kuma tara muku ayyukan naku. Al-imam Ibn Kasir ya ce ai sanaqdi lakum, da sannu za mu yanke dukkanin wani al'amarin ku mu kai shi ƙarshe. Wa qala al-Bukhari, Ibn Kasir ya ce Imam al-Bukhari ya ce ai sanuhasibukum la yushghiluhu shay'un an shay, da sannu za mu yi muku hisabi, kuma a wajen hisabi ba abin da ke ɗauke hankalin Allah gabaran wani, domin shi aikinsa ba irin na bayi ba ne. Yanzu idan 'yan sanda ne suka tare ku a checkpoint, to suna can suna binciken wani, in ba a wasa ba kai sai ka sulale ma ka gudu. To shi Allah ba irin haka bincikensa yake ba, yana kula da wani kuma yana sane da wani. Kular da yake da wani ba ta shagaltar da shi sanin me wani yake ci, subhanahu wa ta'ala. Da haka al-Imam al-Bukhari yake cewa sanuhasibukum la yushghiluhu shay'un an shay, za mu muku hisabi ba wani abin da zai shagaltar da Allah ga biran wani. Ibn Kasir ya ce wa huwa ma'rufun fi kalamil arab, wannan kalma sananniya ce a wajen Larabawa. Yuqalu, a Larabci akan ce la atafarraganna laka, da sannu zan samu faraga dan kai, zan tattara komai nawa in fuskance ka. Wa ma bihi shugulun, ba tare kuma da wani shagali ya ɗauki hankalin wanda ya hakan ba. To da haka dai Ubangiji ya ce sanafrugu lakum, da sannu za mu tarra tunaninmu da hankulanmu, da sannu za mu tattaro komai da komai namu mu fuskance ku, ayyuhas thaqalan, ya ku ‘yan adam. Kalmar as-thaqalan ana nufin al-insu wal jin, mutane da aljanu. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, manzo Allah ya ce yasma'uhu kullu shay'in illa thaqalaini, komai zai ji amma banda mutum da aljan. An gane ko? Yana nufin komai zai ji kururuwa ta wanda yake cikin kabari, amma mutum da aljanu ne kawai ba sa ji, waɗanda suke doron ƙasa a lokacin da ake yi wa mutum matsa a cikin kabari. Wa fi riwaya, a wata riwayar kwa, illal insa wal jin, sai dai mutum da aljan. A hadisin Asur manzo Allah ya ce as-thaqalani al-insu wal jin.
Abinda ake nufi da as-saqalan ana nufin al-insu wal jinnu, mutum da aljani. Asali daga as-saqalu ne, saqalu shine nauyi. To an ce as-saqalani ana nufin masu nauyi biyu, ma'ana wanda Allah ya ɗora musu nauyi su biyu dan su yi masa bauta, su ne mutane da kuma aljanu. Aka nauyaya su da umarni da hani, an gane ko? Da aka tasniya ta thaqalan ma'anarta kenan daga as-saqal. Da aka sanafrugu lakum ayyuha thaqalan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Shin da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, ya ku mutun da aljan? Malai ce abi tilkan ni'am, shin da wa'ancan ni'imomi, min isabati ahli ta'a, wanda daga cikin su akwai ba da lada ga wanda suka yi ayyukan da'a, wa uqubatu ahli ma'asiya, da kuma uquba ga masu sabo, an bi ghairiha, ko da wasun su kuke karyatawa? Abin nufi babu abin ƙarya cewa za a yi wa masu aikin alheri kyakkyawan sakamako, waɗanda kuma suka aikata kishiyar haka za a yi musu mummunan sakamako. Wannan babu ƙarya a cikin haka. Sai Allah ya ce mai:
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ya ce ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku taron aljanu da mutane, in istata'tum, in za ku iya, an tanfuzu, ku fita, min aqtaris samawati, daga sasannin sama, wal ardi, ko ƙasa, to fanfuzu, ku fitan mu gani. Mala ya ce amru ta'jizin, wannan umarni ne wanda yake nuna gajiyarwa. Abin nufi in ka isa ka fita daga saman ka guje wa Allah, to ka fita mu gani. In ka isa ka fita daga ƙasa ka guje wa Allah, to ka fita mu gani. Ba ku wanda ya isa ya fita. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gama da mutane, ya yi saman da ta rufe su, ya yi ƙasan da take kewaye su. Ba inda mutum zai shiga face yana cikin ikon Allah, domin sama gabaki ɗayanta ikon Allah ce, ƙasa ma gabaki ɗayanta ikon Allah ne. Inda a ce akwai inda ɗan adam zai je inda ba sama ba ƙasa, to nan ne za ka yi tunanin zai tsere wa Allah. Amma in dai mutum ba zai iya zuwa inda ba sama ba, ba zai iya zuwa inda ba ƙasa ba, to ya sani ba zai taɓa iya tsere wa Allah ba subhanahu wa ta'ala. To da haka wannan umarni ne amma da ke nuna ƙurewa da gajiyawa da kuma kewayewa da isa da iko. Da haka idan akwai wanda ya isa wa Allah ya tsere wa Allah ta hanyar fita daga sama ko ƙasa, to ga fili ga mai doki. Shine Ubangiji maɗaukakin sarki ce la tanfuzuna, ba kwa za ku iya gujewa ba, illa bi sultanin, sai inda ikon Allah. Ba wanda ya isa iya fita daga wannan duniya in ba Allah ne ya fitar da shi ba, domin baka ma san ta ina zaka baka fitan ba, kamar yadda ai baka san ta ina ka shigo ta ba. Allah shi ya shigo da kai, kuma shi kaɗai yake da ikon ya fitar da kai. Da haka kalmar illa bi sultan ai illa bi quwwatin min Allah, sai da ƙarfin Allah, wa burhanin minhu, da kuma hujja da dalili daga gare shi subhanahu wata'ala. Yanzu kaga manzo Allah da Allah ya so ya fitar da shi daga duniya, ba ya fitar da shi ba, ya kai shi saman sammai bakwai, nan ko ba duniya ba ce. To amma shin shi ya kai kansa? Ba shi ya kai kansa ba, Allah ya kai shi, ya turo mala'ika da buraka aka ɗauke shi aka tafi da shi. To kai ma in ba irin haka ba, baka isa ka fita daga duniya ba, sai dai ka je wani lungu ka ɓuya nata, sai dai ka je wata kwana ka noƙe ka yi likimo tata, amma baka isa baka ce za ka fita daga duniya. To da haka wannan ma yana daɗa nuna mana isa da ikon Allah ta yadda ya gagari dukkan bayi, kuma ya sa su a wani kuttun da ba su isa su fita ba in ba shi ya fitar da su ba. Allah ka fitar da mu lafiya. Ubangiji ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, shin yanzu da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku kuke karyatawa, ya ku mutun da aljan? Al-Imam Ibn Kasir ya ce ai la tastati'una haraban min amrillahi, abin da ayat take so ta isar mana na sako shine cewa ba wanda ya isa ya guje wa Allah wa qadarihi, kuma bai ba wanda ya isa ya guje wa qaddara Allah, bal huwa muhitun bikum, domin shi Allah ya kewaye ko ina da ko ina da iko dangane da bayinsa. La yaqdiruna ala takhallus min hukmihi, ba wanda ya isa ya fita daga hukuncinsa, wala nufuz an hukumihi, kuma ba wanda ya isa ya ƙetare wa hukuncinsa. Aina ma zahabtum, duk inda bayi suka fita, Uhida bikum, an kewaye ku. Wa hadha fi maqamil hashar. Waɗansu malaman suka ce ita wannan ayar ana nufin a ranar tashin alkiyama, a filin tashin alkiyama shine Allah madaukakin sarki zai yi wannan kira, ya ce ya ma'asharal jin wal ins in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Kamar faɗin Allah yawma izin tu'raduna la takhfa minkum khafiya wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'antum allan naj'ala lakum maw'ida in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. To da haka Allah subhanahu wata'ala zai tattara bayi kuma ba wanda ya isa ya gudu. Fa wa rabbika lanahshurannahum wash-shayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jathiya yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. An gane ko? Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Haka dai Allah zai tattara mu kwanmu da kwarkwatan mu a fili ɗaya, kuma ba wanda ya isa ya zobe, ko ba wanda ya isa ya tsere, ko ba wanda ya isa ya shiga wani waje ya ɓuya. Da haka Ibnu Kasir ya ce wa hadha fi maqamil hashari, wannan a filin tashin alkiyama ne. Al mala'ikatu muhdaqatun bil khala'iqi, domin za a tara mutane sannan a sa mala'iku su zo su kewaye mu, su kwabarin ɗinmu. Waɗansu malaman suka ce yadda za a yi, na farko za a kawo dabbobi ƙanana, sai kuma a kawo manya su kewaye su, sai a kawo mutane su kewaye, sai a kawo aljanu su kewaye, sai a kawo mala'iku su kewaye. To ina ta gudu? Babu ta gudu, an maka ƙofar rago. Daka saba a sufufin, Ibn Kasir ya ce sahu bakwai za a yi, min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Fala yaqdiru ahadun ala dhahab, babu wani mutum da zai iya gujewa, illa bi sultanin, ai illa bi amrillahi, sai in Allah ne ya umarni. Da haka mala'iku za su ce da mutane in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati, har izuwa ƙarshe. A wannan ranar ne zaka ji yaqulul insanu yawma idhin ainal mafar, mutum zai rinka cewa ina maguda. Sai Allah ya ce kalla la wazar ila rabbika yawma idhinil mustaqar, ce da shi tabbas babu dama, domin matabbata a wannan rana tana ga zatin Ubangiji subhanahu wata'ala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. To ana nuna mun lokaci yayi, sai mu haƙura mu tsaya a haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.